أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لأمرك إنهم لفي سكرتهم يعمهون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا ومولانا محمد سيد الخلق أجمعين وآله وصحبه والتابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم يا عليم يا حكيم علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. حسبنا الله ونعم الوكيل. Allah ya ce la'amruka innahum lafi sakratihim ya'mahun. La'amruka mubtada ne mahzuful khabari wujuban, ai la'amruka qasami, rantsuwa da ake yi ana yi ne da rayuwarka. Kaɗan daga cikin malamai, kaɗan daga cikinsu, kashi 5% suka ce wannan rantsuwar waye yake rantsuwar kuma da wa ake rantsewa? Sai suka ce mala'ikun nan da suke magana da Annabi Ludu cewa an aiko su don su halakar da waɗannan mutane, kuma mutanen suka zo suna ta wannan musun a gabansu suna kallo, sai suke cewa Annabi Ludu la'amruka, mun rantse da rayuwarka ya Annabi Ludu, innahum lafi sakratihim ya'mahun, waɗannan mutanen naka suna fagamniya cikin mayan batansu. Haka kaɗan daga cikin malamai suka faɗa, amma kashi 90 da wani abu bisa ɗari suka ce a'a. Alƙali Iyad ya ce ai ijima'i ne ma nan, mai rantsuwa Allah ne, wanda ake rantsuwa a kansa Annabi Muhammadu ne. La'amruka ya Rasulallahi, Allah ce ina rantsuwa da rayuwarka ya annabi na na Allah, innahum lafi sakratihim ya'mahun. Abin da ya ɗauki mutane wanda har Imamul Kushairi yana cikin wancan kaɗan ɗin ma, cewa rantsuwan mala'iku su suke rantsuwa kuma akan rayuwar Annabi Ludu suke rantsuwa, saboda maganar yadda ta taho tattaunawan mala'ikun da Annabi Ludu, sai suka ga cewa bai riga ba a yi magana ta Annabi Muhammadu a nan ba, shi yasa, amma ba su bi baya ba ne ba. Mu bari mu bayan mu gani rantsuwar ta Allah ce akan Annabi Muhammadu, magana bata yanke ba da Annabi Muhammadin ake, ko kuwa ya abin yake? Mu ɗauko tun daga kan inda Allah ya ce nabbi ibadi anni anal gafurur rahim, gaya wa bayina cewa ni ne algafuru arrahim. Nan da wa ake magana da shi? Allah ne yake magana da Annabi Muhammadu ke cewa gaya wa al'umma gaba ɗaya ni ne algafuru arrahim. An ji wannan, me ya biyo baya? Aya da ta biyo baya shine wa nabbihum an daifi Ibrahim. Ya annabi na na Allah, Allah ne yake magana da Annabi Muhammadu, ba su labari dukkan bayina al'ummarka daga bakin nan na Annabi Ibrahim. Sai labari ya ci gaba da dorewa, aka ci gaba da bawa Annabi labari da zai bawa al'umma. Aka ce lokacin da wannan bakin suka zo wa Annabi Ibrahim, suka ce da shi salama, suka yi masa sallama, ya ce mutane ne fa waɗannan ku abun tsoro don kun ƙi cin abinci. Suka ce a'a, kakka ji tsoro, mu mun zo mu yi maka albishi ne da samuwar yaro masani. Ya ce samuwar yaro masani a tare da wannan shekarun nawa, wani irin albishir ne wannan? Suka ce ƙwarai kuwa, mu ne maka albishir da gaskiya, kakka zama daga cikin masu ɗeba tsammani yana daga rahamar Allah cewa zai baka ɗa. Ya ce wa ya isa ya ɗeba tsammani daga rahamar Allah in ba ɓatacce ba wanda bai san Allah ba? Ni ko ba ni ba ne ba shi. To shikenan, magana ta ƙare a nan. Sai shi Annabi Ibrahim ya ce, sai yake cewa ku baƙi na mala'iku, kuma me ya sha'aninku saura me kuma bayan wannan albishir ɗin? Suka ce eh, an aiko. Duk wannan a cikin nabihum ake. Allah na cewa Annabi Muhammadu muna baka labarin bakin Annabi Ibrahim, kajiyan da aka yi, kajiyan da aka yi. Aka ci gaba da cewa ya ce bakin nan kuma Annabi Ibrahim ya ce musu sai ina? Suka ce eh, an aiko mu zuwa waɗansu mutane mujirmai, mu je mu halakar da su, mutanen Annabi Ludu. Amma halakar wadda za mu yi banda alayen Annabi Ludu, su ba za mu halakar da su ba, su za mu tsere da su baki ɗaya. A cikin kuma wanda za mu tsere a alayensa banda matarsa, don ita mun kaddara cewa ita tana cikin waɗanda za mu halakar da su gaba ɗaya. Shikenan, Allah ya ci gaba da ba annabinsa labari sallallahu alaihi wasallam, ya ce kaga falamma ja'a ala lutin mursaluna, yayin da waɗannan manzannin suka wuce wajen Annabi Ludu, da suka je wajen Annabi Ludu, me ya ce musu? Sai ya ce musu mutane ne da ban gane ku ba. Suka ce a duk ba maganar ganewa ko rashin ganewa ba ne, mun zo maka da abin da waɗannan mutanen naka suke shakka, shine azaba. Kana gaya musu suna shakka, to mun zo da wannan, mun zo maka da gaskiya, kuma muna gazgata abin da muke gaya maka, abin da zai faru kenan. Me zai faru? Sai mutanen garinsa suka ci gaba da zuwa suna ta albishir cewa ga baki sun zo, ga baki sun zo, ku taho, ku taho, ga baki sun zo. Annabi Lutu ya zo ya kare su a ƙofar gida, ya ce a'a, waɗannan baƙi na ne, kar ku kunyata ni mana, ku ji tsoron Allah, kar ku cuce ni cikin waɗannan baƙin nawa. Su kuma suka ce annabin Allah, ba mu hana ka saukar baƙi irin waɗannan ba? Ba haka ake ta faɗa ba ne? Ba mun hana ka saukar baƙi irin waɗannan ba? Ya ce a'a, in har kuna neman biyan buƙatar ku ne, to ga ‘ya'yana, shine ‘ya'yan talakawa, ‘ya'yan al'ummata, ku aura in sai kun biya sha'awar ku ne da wani abu daban, to ga ‘ya'yana nan. Suka ce a'a, ba wannan ba ne ba. To wannan labarin Allah na ba annabi Muhammadu, ana zuwa daidai nan sai ya ce la'amruka, ina rantsuwa da rayuwarka ya Rasulullahi, waɗannan mutanen nan annabi Nuhu da nake baka labari, fi sakaratihim ya amhun bi hawa labarin. Tun daga nabi ake ba annabi labari, Allah na bashi kissa Annabi Ibrahim, ya bashi kissa annabi Lutu. Da aka zo daidai nan sai Allah ya yi rantsuwa, ya ce ina rantsuwa da rayuwarka ya habibi na, innahum lafi sakaratihim ya'mahun, innahu la sharafun ayya sharafin. Wannan rantsuwar ta Allah da manzan Allah, rayuwar manzan Allah sharafi ne na annabi, wani irin sharafi. Domin duk abin da Allah ya zaro ya rantse da shi, to a irin jinsin ɓangaren wannan abin mafifici ne, babu kamarsa. Allah ya rantse a cikin taurari, ya rantse da rana, rana babu kamarta. A cikin bishiyoyi ma ya rantse da wasu bishiyoyi, ya rantse da tino da zaitino, babu kamar su, shi sa ya rantse da su. A duk bishiya babu kamar su. To a cikin mutane fa, a cikin halitta fa, ya rantse da rayuwar annabi Muhammadu, shi ma babu kamar sa. Shi sa Abdullahi dan Abbas, ko kuma daga nan ne malamai suka yi istinbadi cewa an gano lallai babu mafifici irin annabi Muhammadu. Abdullahi dan Abbas radiyallahu ta'ala anhu yake cewa ma khalaqallahu wa ma zara'a nafsan akrama alaihi min Muhammadin Rasulullah. Allah bai wata halitta ba, bai ƙagi wani abin halitta ba wanda ya fi girma a wurinsa irin annabi Muhammadu. Ya ce wa ma sami'tu laha a ƙasama bi hayati ahadin illa hayatahu. Ban taɓa jin Allah ya rantse da rayuwar wani ba tun da kan annabawa ko waye ma, inda mutum ne, sai annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Allah kaɗai ne wato ya san girman wannan rantsuwar. Ya kalli annabi Muhammadu ya ce ba da kai zan rantse ba, rayuwar taka ita ce mai tsada ma, da ita zan rantse. Wannan rayuwar wace rayuwa ce? Wace rayuwar Allah yake rantsuwa da ita? Rayuwa shekara 63 da annabi ya yi a duniya, ita Allah ya kalla yake rantsewa saboda sirrin da yake cikinta. To a cikin sirrin da yake cikinta, a ita cikin wani shekara 63, Allah ya kalli lokacin annabi da yake maraya ne, da ya taso ba uwa ba uba sai shi Allah ɗin, wannan rayuwar ya kalla yake rantsuwa don sirrinta. Ko ku tasowar da annabi ya yi, ya taso kowa daga Lata sai Uzza, shi kuma sai Allah. Bai taba kallon abin da ake bautawa ba Allah ba. Wannan rayuwa sirrinta ya isa a rantse da ita, ta cancanta a rantse da ita. Ko ku a'a, rayuwar da ya gama ganin yana ganin barna, ya ga can ba Allah ake bautawa ba, can an kira wani abu, ya shige wasa cikin kogon Hira yana bautawa Allah. Wannan rayuwar Allah ya kalla yake rantsuwa, ta cancanta a rantse da ita. Ko ku a'a, wannan ma'abucin rayuwa cikin wannan shekarun 63 ya zo ya gama duniya gaba ɗaya da alheri. A cikin wannan shekarun 63 ya zo ya kafa tutar tauhidi inda ba Allah sai Lata sai Uzza, aka zo sai la ilaha illallah. Ya baza duk duniya tauhidi ya shiga. Wannan rayuwa a rantse da ita saboda tsadarta. Ko kuwa ma'abucin wannan rayuwa wanda tun da yake lokacin da ya fara magana da Allah babu lahaza, babu sakan ɗaya da ya zama ba tare da Allah yake ba. Wannan rayuwa da tsada take. Bacci yake ko a faɗa take, a faɗake. In kun ga yana bacci, ya ce ku bari, ba bacci nake ba, ido na dai bacci yake, amma zuciyata tana tare da Allah. Wannan rayuwa tsada da gare ta, ta a rantse da ita.
To kuma dai wannan rantsuwa da Allah ya yi, shin wannan ma shekara 63 da muke magana ita ce wadda Allah yake kalla ya rantsuwar, ko wata rayuwar daban aka hada da 63 da rayuwar da ba mu sani ba? Kafin manzon Allah ya zo duniya ya wannan 63 ma ai yana raye a inda yake. To wannan rayuwar Allah ya kalla, wannan sai shi ya santa. Dukkanin abin da Allah ya kalla cikin wannan ya rantsuwar, to ya cancanta a rantse da shi. To kai me hazzinka, me rabanka cikin wannan rayuwar da Allah ya rantsuwa da ita? Idan ka in wannan abin duk da muka faɗa, mu ce annabi akramul khalqi alallahi, annabi ya mai girma ne a wurin Allah, annabi mafifici ne, annabi kaza ne, in mun faɗi wannan ba mu ce komai ba. Me kai ka raba wani abu ga annabin wanda ba hakan yake ba? Hakan take dama. Da abin da ka faɗa me kai? To me ake so kuma ka kalla kenan? Abin da ake so ka kalla, Allah ya ɗaga annabi, ya ɗaga rayuwarsa, ya yi rantsuwa, ya nuna maka ka san waye annabi sallallahu alaihi wasallama. Ka yi ajiya a zuciyarka, ka kalle shi da cewa shi a zuci ake so, ba ka faɗa ba. Ka kalle shi da wannan matsayin da Allah ya bashi, to ka rabauta da abin da Allah ya yi na rantsuwa a nan wurin. To duk in ka gama wannan kuma shi kai kuma ta me ka tsotsa naka na ƙashin kanka a cikin wannan rantsuwar da rayuwar? Mun karanta a baya, wannan rayuwa tsada gare ta har a wurin Allah, shi sa Allah ya kalla ya rantse. To kai ma ba Allah ya baka rayuwar ba? Kai ya haka take? Ka tafi da rayuwarka a cikin san Allah da san manzansa? Shekara nawa kai a duniya? Iya nawa kake da ita yanzu? A ciki nawa ne, kashi nawa ka ba wa Allah da manzan Allah? Kashi nawa ne ya tafi a banza? To sai ka tsaya ka duba. Idan Allah ya taimake ka, ka duba ka ga kashi wanda ya rinjaya cikin da'ar Allah ne, ka gode wa Allah, kana cikin sa'idai. Idan wanda ya rinjaya ba cikin da'ar Allah ba ne ba, maza maza ka gyara. Idan lokaci ya wuce maka, kowane iri ne ya wuce maka ba cikin da'a ba, wannan kayi asararsa, asara da ba za ta dawo ba. A ce lokaci ya wuce ba kai abin da zai fusata Allah ba, to kayi asara wannan lokacin. Ba wai kai sabo ba, lokacin ya wuce ba kai abin da zai fusata Allah ba, amma ba kai da'a ba, kayi asara ne. To bare a ce kuma sabo kai a lokacin. Shi yasa Hassanul Basri yake cewa anta bi nafsika, kai da kanka kai ne lokaci. Idan wani abu ya wuce baka bauta wa Allah ba, wani ɓangaren ka ya wuce, shikenan kuma ya wuce. Lokatai uku kake da su: jiya, yau, gobe. Jiya ta wuce, duk abin da kai kayi, in ka bi Allah ka bi Allah, in baka bi Allah ba baka bi Allah ba, ta wuce. Gobe da za ta zo baka san za ka kai ba ko ba za ka kai ba. Yau ita ce taka, me kake ciki? To da haka kar ka tozartar da lokacin ka, ka duba ka gani. In za ka ja lumfashi, da me ka ja shi? In ka dawo da shi, da me ka dawo da shi? Ka ja shi da zikirin Allah, ka dawo da shi da salati na manzan Allah, ko ku ka ja shi da barna, ka dawo da shi da wani abu daban? Kirga waɗannan abubuwan. Wani daga cikin bayan Allah ya zo wucewa, sai ya tadda wasu irin yadda ake zama a bakin titin na ana karta, kaga ana karta suna haka. Ya koma sai ya kai ce, Allah sarki, wallahi da ana sayan lokaci waɗannan ni da kun siyan min da naku, tunda ku ba ku da abin da za ku yi da shi, ni kuma na waye mun kaɗan, da kun siyan min da naku in ƙara. Gashi kuma ka sani, kamar yadda ya inganta a hadisi, manzan Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa la tazulu qadama abdin hatta yus'al al arba'in. Ba kafafuwan bawa ba za su gushe gaban Ubangiji ba sai an tambaye shi kan abu huɗu. An umrihi fi ma afnahu, a cikin rayuwarsa, a cikin me ka karar da rayuwarka, shekarar ka nawa a duniya gaba ɗaya, menene abin da ka yi? Sannan ƙuruciya, da me ka tsufar da ƙuruciyarka? Kana tun kana ɗan shekara 17 ka balaga, daga sannan ka shekara 60 ko 50 da wani abu ka tsufa, a me ka tsufar da ita? Hakanan ilimi, kuɗi da ka samu, a ina ka same su, kuma a ina kake sarrafa su?
Hakanan ilimi da ka samu, me ka aikata da shi? Allah, manzo Allah ya ce ba yanda bawa ba zai bar gaban Allah ba sai an masa waɗannan tambayoyin guda huɗu. Saboda haka mutum kaga abin da ya kamata ya shirya wa amsa wa waɗannan tambayoyin guda huɗu. Amma kafin amsawar, tunda yanzu kana da lokaci, kana da abin da za ka gyara waɗannan abubuwan. Ka tsaida agogon da ya wuce. Idan ka jiya ta wuce ka saba wa Allah, yau tana nan, bi Allah, sai ta goge abin da kai na jiya ɗin. Sadaka idan mutum yana so ya riski abin da ya wuce na lokaci, to abin da zai yi shine ya duba ya ga, ya matsa kansa, ya ce ramuwa nake, jiya ban yi ba, ko ma na yi kishiya wannan, yau kuma ina rama abin da ban yi ba. Saboda haka ka ta aikin da'a, kai ta abin da ya kamata a yi wanda da can baka yi shi ba. Imam Tirmidhi ya fidda hadisi daga Shaddad yake cewa alkayyisu man dana nafsahu wa amila lima ba'da al-maut. Mai hankali shine wanda ya biyar da kansa da abin da zai amfane shi, ya aiki da abin da zai zo bayan mutuwa. Ya kamata ka tambayi ranka cewa in dai kimata a wajen Allah aikina ne, to ina aikin nawa? Waiwaya ka gani, tunda kimarka a wurin Allah aikinka, to ina aikin naka? An yi hikaya cewa wani ya yi mafarki, ya yi mafarki sai an tashi an kai shi sama. Da aka kai shi sama sai aka fara ganin waɗansu gidaje an gina su da lu'ulu'i da kayan ado. Ya ga zina, ya ga abin ya wuce hankalinsa, yana ta mamaki, yana annashuwa, yana zaton za a ce ya zauna. Aka ce taso, ya taso, aka sake gaba da shi, sai ya ga gidajen da suka wuce wannan a kyau da ƙawa. Aka taso da shi, aka yi gaba, sai aka yi kuma wata unguwar yakubayi da shi. Can kuma ya ringa ganin wasu digaggun gidaje da waɗansu. Can ana zuwa wani wuri sai aka ce to nan ne fa, nan ne wurinka. Ya wa ina waɗancan gidaje? Ya ce a'a, ai waɗannan gidaje da kake gani, duk wanda ka gani a nan akwai wanda aka ginawa, kuma shi ya gina da kansa. Daga duniya yake turo da abin da ake masa ginin. Wurin fili ne, sarari ne, ginin turo da abin ginin aka kai. Abin da ka turo kenan, irin ginin da ka turo a yi maka. Eh? Lahira sarari ne, gina ta daga nan, dinga tura lu'ulu'i ana ginawa. La ilaha illallah, Allahumma salli ala Muhammadin, subhanallah walhamdulillah. Tubali na zinare na ta tafiya, kuma kakai abin da zai zama ya rusa. To wannan shi ne. Allah ƙara taimakon mu.
Amin.
Saboda haka Allah ya ce la'amruka, ina rantsuwa da rayuwarka ya habibina, innahum, haƙiƙa waɗannan mutanen Annabi Ludu, ina baka labari, lafi sakratihim, suna cikin mayansu, ya amahu na fi sakratihim, suna ta fagauniya a cikin mayansu. As-sukuru anwa'un, maye nau'o'i ne. Akwai nau'in maye wanda yake na abin sha, abin sha akai maye, mayan abin da aka sha ne, wannan nau'i ɗaya kenan. Akwai nau'i na maye na sha'awa, wanda to shi suke wannan a ciki. Sha'awa ta luwaɗi tarin jaye su da suka kasa bin Allah da saboda ita. Sha'awa tana mamaye zuciya har mutum ya tamaye. Wani lokaci wani sha'awar duniya, san duniya, sai ya tamaye a cikinta. Duk wanda kaga idansa ya rufe a duniya ba mutunci, yana cikin sakaratu. Allah kiyashe mu. Koya kuke da shi in ta haɗa ku da duniya ba mutunci, to wannan yana cikin sakaratu na abu na ta mamaye halla har baya ganin komai in ba ita ba. Mutuncin baya ganin sa, yan uwantaka baya ganin ta. Koya kuke da shi na gaya maka, kada ta haɗa ku ita. To wannan maye na duniya yake ciki. To akwai maye na uku, shi kuma ba nan soyayya ba ne na sha'awa, ba kuma na shan abin sha ba ne ba. Shine wanda Allah yake faɗa kuma can ke cewa wata za'u kulla zati hamlin hamlaha wataran nasa wa ma hum bisukara walakin na azaballahi shadid.
Wannan kuma maye ne shi kuma na ɗimuwa, maye ne na fagauniya, maye ne na azaba. Ranar alkiyama za a yi shi wannan. Wasu za su tashi suna maye. Allah ya ce ba maye ba ne wanda kuka sani, azaba Allah ce ta yi rintsi gare su, shine suka zama suna tangaɗi suna maye. Allah ya kiyashe mu. Fa akhadhatuhum sihhatu.
فأخذتهم الصيحة مشرقين.
Labari ya dawo na mutanen Annabi Lutu. Kun san da ba na gaya muku cewa Alkur'ani ajiya gare shi. A can ana cikin magana ya ajiye mu, ya taho wajen wannan. To kuma yanzu an sake komawa, za mu ji mala'ikun da suka zo halaka sun ba su, ba su ba su ba. Allah ce fa akhadhatuhum sayhatu, sai tsawa ta riƙe su ta afka musu. An ce tsawar Jibrilu ne. Mushriki na ai waqata shuruqi shamsi, lokacin da rana za ta bullo, a wannan lokacin rana ta tsawa ta fada musu. Dama ba an ce Annabi Lutu ya kwashi ahalinsa da cikin da tsakar dare ba? To kuma da yaushe azabar za ta zo? Shine Allah yake ba mu labari a nan, ya ce azabar sai ta zo musu mushrikina yayin shigar su safiya. Safiya na yi azaba, tsawa na kama su, tsawa mai girma mai halakarwa ta zo musu a wannan lokacin. Amma ba a faɗi cewa waye tsawar ba, sai dai kamar yadda mai tafsiri ya ce sai hatu Jibrila, in hujja ta tabbata shine din hakan yake. To.
فجعلنا عاليها سافلها وأمطرنا عليهم حجارة من سجيل.
Sai Allah ya ci gaba da ba mu labarin yadda aka yi wa su mutanen Annabi Lutu ɗin, ya aka yi wajen halakarwar tasu. Allah ya ce ja'alna aliyaha safilaha, sai muka mayar da farkon alƙaryar ya zama shine ƙarshe. An ce aikin Jibrilu ne wannan, kuma an ce da fuka-fuki ɗaya ya zunguri garin kawai sai ya sama da shi da duk wanda yake ciki. Da ya sama sai in kalabat, sai garin ya juya, sama ta dawo ƙasa, ƙasa ta koma sama. Wannan wani nau'i na azaba ne, kuma suna ciki. Kuma in aka yi haka da ba irin tsari ne na Allah ba, idan aka zungura aka yi haka ai sai jama'a su koma ɓangare ɗaya. Ina suna nan yadda suke a alƙarya, amma sama ta koma ƙasa, ƙasa ta koma sama. Ba a ba su haka ba. Allah ce wa amtarna alaihim hijaratan min sijil, kuma sai muka yi musu ruwa na hijaratan, wasu duwatsu, min sijilin, ai duwatsun da suka zama dutse kangararru dafaffu soyayyu da wuta, duwatsun wannan suke kenan. To shin wannan da ruwan dutsen da saman ya dawo ƙasan tare aka yi, ko ku a'a sanda suke tashi za su tafi a juyo su, sannan kuma ana musu ruwan wannan duwatsun zafafa, ko ku sai bayan an juyo sun sunkuyo aka bi su da wannan, ko ku a'a su waɗannan mutanen Annabi Ludu su aka juyar aka yi haka, amma wasu sun yi tafiya ai sun fita daga garin, ba sa cikin garin da aka juye, to su kuma an bi su da hijaratan min sijil. Allahu dai alam. Ko kuma duka an haɗa biyun gaba ɗaya. To.
إن في ذلك
Kaga kenan wannan an musu irin abin da aka yi wa mutanen Makka kenan, su ma wanda suka je rusa Ka'aba ba, su ma arsala alaihim ɗayan ababi. Na'am.
إن في ذلك لآيات للمتوسمين.
Inna fi zalika, ay inna fi zalika almazkuri, a cikin wannan abin ambato cikin kissar mutanen Annabi Ludu da abin da muka aikata musu na azaba da kuma tabbatar gurbin su wanda har yanzu yana nan, la'ayatin ay dilalatin ala wahdaniyatillahi wadiha, akwai dilala akan Allah ɗaya ne shi ya isa, kuma wa ya isa yi wannan? Kai ka taɓa jin an ɗauke gari? To aka ɗauke gari, me ya saura a garin? Ƙasar ce ta saura daidai, ya aka yi ma dai? Tunda duk abin da ka ɗauke, to ka ɗauke shi baki ɗaya, to da ka ɗauke shi me ya saura a wajen? Eh, sai me? Eh, to aiki ne kawai na masu iko, kuma sai yanda aka yi wannan, kuma sai yanda inda Allah ya kiyaye ba da mutum aka yi ba dai kawai. Eh, to aiki shi ne za su san yanda aka yi din ai. To amma dai ayi halin Allah ya ce akwai aya. Kai yanzu da ka ji yanda na yi din bai zama maka aya ba, ka bar abin da irin abin da su mutanen nan suke yi ne?
Ya zama muku aya masu sabo ku gane Allah mai iko ne, ƙyale ku yi kawai. La ayatin, sai Allah ce amma lil mutawassimina ay lil nazirina al mu'tabirina. Wannan aya ce ga masu kallo, masu tunani, wanda za su yi tunani da wani abu su gane wani abu. Abinda ake nufi a tawassum shine wato kaifin hange wanda kake ganin da wannan ka gano wancan, da alamomi na zahiri ka gane wasu na baɗini. A tawassum kenan, shine kamar shine ake cewa firasa, kuma hangen nesa. Sai mai hangen nesa shine yake ganin abu kafin a kai ga abin ya gama gane inda ya dosa ma. To mutawassimuna daban suke. Annabi sallallahu alaihi wasallam da yake cewa ku ji tsoron firasa ta mumini, hangen nesa, tawassum kenan. Tawassum kenan wato alamomi ne, amma tawassum shi sai an ya haɗa rukunai, alamomi da kaifin hankali da kaifin basira da tsarkin zuciya, shi yake haɗawa ya ba da tawassum. Wani lokaci kuma kaifin hankali ɗin da kuma wato basira mai zarcewa. Yanzu wani da aka zo ana cigiyar raƙumi, shi yana cigiyar raƙumi ga wani, ya ce da Allah baka ga raƙumi na ba yanzu yanzu nan ya kubuce ya tafi. Yana cikin cewa cigiyar sai ga wani ya zo, sai ce me kake cewa? Ya ce raƙumi na ne. Ya ce raƙumin wani mai ido ɗaya? Ya ce shi. Ya ce wani gurgu gurgu yana tafiya a jirkice? Ya ce shi fa. Ya ce mai yankakke jela? Ya ce na gaya maka shi. Ya ce wala ban gan shi ba. Aba a ya ce kuma shi? Ya ce a ina, ai ka ganin. Ya ce yauwa. Ya ce yanzu bai daɗe da wucewa nan ba? Ya ce eh shi fa. Ya ce ban gan shi ba. Sai ce to ya za a yi ka ce baka gan shi ba? Duk abin da ka faɗa ko zan wasafa haka zan faɗa. Sai ce wala ban gan shi ba. Ya ce to ya aka yi? Ya ce tawassum, na lura da cewa yana cin ga ciyawa ɗanya a nan gefen, amma baya ci sai busasshiya. Shi kuma raƙumi ya fi son ɗanyar ciyawa. Sai na san baya gani ne ta nan ɗin, idan ta nan bai da shi, zaka idansa ɗaya. Sai na ce kai wannan raƙumi mai ido ɗaya ne ya wuce, da ya ga wancan ba zai ci wannan ba. Kaga alama kenan. Yace kuma sai na duba na ga kofatansa na dama ya fi ƙarfi, alamar shaida a rami da ƙarfi, ɗayan kuma sama-sama yake taka, sai na san gurgu ne. Sai kuma na duba na ga cewa kashin da yake yi, idan raƙumi yana kashi, wutsiyarsa in tana da tsawo tana raba kashin biyu, shi kuma wannan saboda yar gajera ce kashin sai ya faɗo yanda yake. Sai na san cewa yar wutsiyarsa gajera ce, yankakke wutsiya gare shi. Ice sai kuma na duba ina wucewa sai na ga kofatar raƙumin iska bata baɗe shi ba da wuri, sai na san yanzu ya wuce. Ka gane? Kaifin basira na gane abu. To me wanda Allah ya bashi tawassum, cutarsa ma sai an daɗe kana magana yana gane ka duk yanda ka kai ga boyewa kuma, saboda dandana yake gaiwa. To sai dai tawassum din kala biyu ne. Akwai wanda yake da ƙarfin komawa ɓangaren firasa ta imani, hangen ya zama na imani ne, tawassum ɗin irin na Abubakar kenan da irin na Usman. Abubakar radiyallahu anhu, annabi na huɗu ba ya ce bawa, wani bawa Allah ya bashi zaɓi na duniya da kuma abin da yake wurin Allah, sai ya zaɓi abin da yake wurin Allah. Sai Abubakar ya ce wayyo Allah, sai ya fashe da kuka. Sahabai duk ba su gane abin da ake nufi ba. Sai ya ce mun fanshe ka da ranmu da rayuwarmu gaba ɗaya ya Rasulallahi. A wannan magana da annabi, Abubakar ya gano ba wannan shi annabin yake nufi, kuma zaɓin da aka bashi cewa ya tafi wajen Allah ko ya tsaya a duniya, ya ce zan tafi wajen ka Allah. Shi ne ya ce don Allah mun baka rayuwarmu ka tsaya ya Rasulallahi. Firasa kenan, har ya hango ya gano, ba kowa ya gano ba a wurin sai shi. Wata rana Usman wani ya shigo wurinsa zai gana da shi, zai ce me yasa mutane suke shigowa wurin mutane Da gurbin zina a idansu. Sai ce a wahayun, wahayi ya dawo ne, in ji mutum. Bai deny, bai ce a ba. Ashe kan ya shigo ya cika idansa da kallon wata mata, ya yi zina ido. Yana shigowa shi kuma Usmanu ya ce masa, me yasa mutane suke zina? Sai ya ce wahayi ake yi ni kuma yanzu? Ya san ba a kai ga wani har ya zo ya gaya masa ba. Sai ya ce bal innaha firasa, firasa, ittaqu firasatal mu'min fa innahu yanzuru bi nurillahi. Haka annabi ya ce, ku ji tsoron hangen nesan mumini dan yana kallo da hasken imani ne. To inna fi zalika laayatin, Allah ya ce lil mutawassimin, ga waɗanda suke mutawassimina, masu hasashe da dakake na hankali. To
وإنها لبسبيل مقيم.
wa innaha, ita ƙaryan nan ta Annabi Ludu da muka halakar da su, wallahi labi sabilin, tana nan akan wata hanya muƙimin miƙaƙƙiya ta mutanen Makka da suke bi su je Sham. Bata indirasi ba, bata ɓace ba, tana nan. Mun halakar da mutan Annabi Ludu, wannan ja'alna aliha sabila haɗin da aka yi sama da ita, ai ba a saman aka bata ba, an dawo da ita ƙasa. To gurbin wannan dawowar tata yana nan labi sabilin, akan wani tafarki miƙaƙƙe da mutanen Makka suke bi, hanyar Sham kenan, suna zuwa tajirci a wajen, kamar yadda Allah yake cewa innakum latamurruna alaihim musbihina wa bil layli afala taqilun. To
إن في ذلك لآية للمؤمنين.
Inna fi zalika, kai dai a cikin wannan halakarwan mu da mutanen Annabi Ludu, la'ayatan, wallahi la ibratan, akwai izina mai girma da dilala bayyananniya a bisa irin yadda Allah yake intiƙami ga masu saɓan Allah. Amma izinar sai gawa, ya ce lil mu'minina, wanda imani bai ishe shi ba, duk abin da ake sai ya ci hawadisin zamani ne kawai, abu ne na zamani ya faru ya wuce, kuma shi bai ga zai iya faruwa a kansa ba, kuma yana aiki na irin waɗanda aka yi wa abin. To wannan imani bai kai na kawo a zuciyarsa ba, in ba haka ba ya sakalo shi ya je ya nemo shi. Amma wanda suka yi imani su ne suke ɗaukar abin da ya faru su ce to wannan mu ma ba gagara ya faru a kanmu ba, saboda abin da muke kenan mu ma. Da haka da wannan nake kira ga bayan Allah waɗanda suke sabo irin wannan na mutanen Annabi Lutu da wani sama, lalle su gaggauta tuba. Wannan labarin da Allah yake bayarwa ba bayarwa yake mu ji cewa labarin mutan da ba. Shi yasa in yayi magana sai ce inna fi zalika la'ayatan. A can ya ce lil mutawassimina, to kai in ba mutawassimi ba ne ba, a nan sai ya ce lil mu'minina, kai ba mu'minin ba ne shi ma. Saboda haka a gaggauta tuba, ƙofar Allah a buɗe take ta tuba. Duk wanda yake aikata irin wannan aiki ya tuba ga Allah. Shin bai ishe ka jin daɗi ba? Lalle ilalla yanzu allurar jin saɓan Allah da kuma jin kamun Allah ya shige ka, kuma ka yi shekara kaza kana irin wannan aikin, Allah kuma bai fasa cewa yanzu in ka tuba zan yafe maka ba. Wannan bai ishe ka alfarma ba? Ya ishe ka alfarma. Shi sa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam yake cuna mutane cewa su tuba ga Allah, har yake ambata wata sallar tuba. Ice ma min rajulin, babu wani mutum ya ƙumu da zai tashi ya yi ɗahara, ya yi sallah raka'a biyu, ya ce Allah ina neman gafararka daga wannan zunubi da na yi, kuma da gaske nake na daina, sai Allah ya gafarta masa. Daga bakin mai gaskiya abin gasgatawa. Hadisin Imamu Tirmidhi ya fitar da shi, Baihaqi ya fitar da shi, Abu Dawud ya fitar da shi, Nasa'i ya fitar da shi, Imam Ahmad ya fitar da shi da wata riwaya. Saboda haka wanda yake da irin wannan abu ya tsaya dan Allah, ya tuba ga Allah, bai makara ba. Wallahi abin da Allah ya yi wa mutanen Annabi Lutu ɗin nan, da kai yanzu ba za a jeho za a juya ka ba, wallahi Allah yana kallon ka, yana tanadar da kai, kuma kai baka san irin juyin da zai maka ba. Waɗancan al'ummar wani annabi ne, kai kuma al'ummar Annabi Muhammadu ne mafifici. In ka kauce wa Annabi Muhammadin, azabar da zai maka ya zai maka.
Ka tuba ga Allah, ka bi duk nau'o'i na istighfari. Allahumma inni astaghfiruka az-zunuba allati la ya'lamuha illa anta. Allah, ina neman gafararka zunuban da na san ba wanda ya san na yi sai kai. Wala yasauha illa hilmuka. Ba abin da zai yi laci zunubin nan na wallahi sai dan hakurinka, dan da yanzu babu ni. Kai ta nau'o'in istighfari. Ga kuma sayyidul istighfari na, in baka san ma'anarsa ba ma, shine Allahumma, ya Ubangiji, anta rabbi, kai ne Ubangiji na. Duk saban nan da nawa ba ni da wani Ubangiji sai kai kenan. La ilaha illa anta, shaidawa ta kenan. Duk saban da nake yi ina da mai wannan shaidar a zuciyata, ina tare da ita. La ilaha illa anta khalaqtani, kai ne imanin ka halicce ni ba wani ba. Wa ana abduka, kuma ina nan a bawanka, ba bawan wani nake ba. Kaga a nan ka fara tsaye da tauhidi, ka fara kirari wa Allah da tauhidi ɗayan tashi. Wa ana ala ahadika wa wa'adika mastada'atu. Allah, ina kan alƙawarinka wanda ka wajabta mu, ina sallolin nan biyar, ina azumin nan, ina iya gwargwadon yanda zan yi shi, Allah ina yi. A'udhu bika min sharri ma sana'atu. Allah, ina neman tsarinka daga sharrin ma sana'atu. Sai ka kwaso kayan zunubinka ka zurge a gabanka. Wannan abin da na aikata ko da nake aikatawa, Allah ina neman tsarinka daga sharrinsa. Kuma Allah ina bayyana ni'ima ta gare ni tare da wannan abin da nake, baka bar ni'ima gare ni ba. Kuma ina faɗa maka wannan, ina bayyana wannan da kaina. Allah gafarta mu, a sani na duk duniya ba mai min gafara in ba kai ba. Bawa ya kifi cikin wannan, kar ka bari lokaci ya ƙure maka. Kar kuma an gaya maka wai duk abin da kai baya in kai wannan tuban gazgatacce Allah zai gafarta maka, ka ce to na yi shi gaba. A'a, ai wani yana cikin saɓon ake janye shi ma. Guda nawa ka sani yana cikin shi wannan saɓon da yake yin, Allah bai bashi ya gama ba, zai janye shi. Kai kana da alƙawarin ba za a yi haka ba? In ba kana cikin saɓon ba ma, kana cikin wannan zan yi zan yi ɗin, an janye ka ba ka yi ba, kuma ka tafi a hakan wallahi. To mu tuba ga Allah gaba ɗaya mu, kowa mai irin nau'in zunubansa ne. To ya ɗauki irin wannan, ka dinga sallah. Wannan sallar annabi raka'a biyu ya ce mutum ya yi. Kai ta irin waɗannan istighfarorin, kana komawa ga Allah, kana ba za ka koma ba. Amma fa ka sani, ba maganar istighfari ba da baki ake yin sa ba kuma a samu gafarar. A'a, sanda kake istighfarin nan lallai duk abin da yake na karikitan wannan tuni ka watsar da su. In kwalbar abin sha ce ka fasa ta, in wani wuri ka tanada don yin wannan abin ka je ka burkice shi, kai ka sa a rushe shi. Allah ya san da gaske kake ka tuba. Duk abin da kake ya zama ka rabu da shi da gaske, sannan kuma kake cewa Allah na rabu da shi, Allah kuma kai na doso gare ka, ka gafarta mu. Wallahi malamai suka ce ijma'i ya haɗu akan wanda ya yi irin wannan tuban garau lafiya lau yake shi da Allah, kuma ya tafi. Allah ba halitta ba ne ba, shi ne halitta ne. In kai masa ko ya ce ya bari baya mantawa, amma shi Allah ya yafi abin ya wuce, karimi ne. To
وإن كان أصحاب الأيكة لظالمين.
Wa in mukhaffafatun litasqili, ai wa innahu, lamarin da sha'anin yanda yake, kana ashabul aikati, ya zama ma'abota ƙarya, ai al'aikati la zalimina. Allah ya ce wallahi azzalimai ne. Al'aikati shine sarƙaƙiya inda bishiyoyi suka harhaɗu da juna. To akwai waɗansu mazauna wannan wurin da ake ce musu ashabul aikati, su ne mutanen Annabi Shu'aibu. Allah ya ce wallahi su ma azzalimai ne. Mun gama da mutanen Annabi Lutu kenan, yanzu mun shigo mutanen Annabi Shu'aibu. Yace su ma azzalimai ne saboda sun karyata Annabi Shu'aibu. Amma kuma Annabi Shu'aibu mun ji kamar a can a baya an ce wa ila Madiyana akhahum Shu'aiba, mun aiko Annabi Shu'aibu ga mutanen Madiyana. To nan kuma Samudawa ake nufi. To Wato an aiko shi kenan ga mutum guda biyu, jama'a guda biyu, da su ashabul aika ɗin da kuma su mutanen Madayana ɗin. Dan su wannan garin na sarƙaƙiya kusa da yake da Madayana, to annabin ya haɗe su gaba ɗaya. To.
فانتقمنا منهم وإنهما لبإمام مبين.
Fantaqamna minhum, ina Allah ya ce tuni su ma mun gama da su, mun azabta su, su ashabul aikati din wanda suke azzalimai, mun halakar da su da tsatsauran zafi. Wa innahuma, da su mutanen Annabi Ludu alƙaryar tasu, da su mutanen al'aikatu, labi imamin mubinin, ai suna kan wani tafarki, wata hanya ficacciya wanda mutanen Makka sun santa. Nan ma ba za su, ba zai, ba ɓoye yake a wurinsu ba. Duka Allah na gaya wa Annabi Muhammadu ya gaya wa mutanen Makka. Kuma Allah yana cewa ai kun san wuraren, kuna bi a tarihi, in an je kuna cewa nan aka halakar da al'umma kaza, nan aka halakar da al'umma kaza. To ku tambayi kanku me suka yi, ku kuma yanzu me kuke yi? Ai duk iri ɗaya ne. To ku ba ku jin tsoron a halakar da ku ɗin, kamar haka ake cewa. Imamul Farra'u ya ce summiya ɗariƙu imaman da annaha tuttaba. Imam hanya kenan. To me yasa ake kiran hanya da liman? Saboda ai kullun duk tsaye kana tafiya hanyar na gabanka, liman ɗinka ce. To.
ولقد كذب أصحاب الحجر المرسلين.
ولقد كذب أصحاب الحجر المرسلين. Haƙiƙa wato ashabul hijri su ne Samudawa, su ma sun ƙaryata manzannin Allah. Alhijiru yana zuwa da ma'anoni daban-daban, yana zuwa da ma'anar kamar cinya ko kuma wurin reno. Wa raba'ibukum allati fi hujurikum, ai kaga a nan cinya kenan ko kuma wurin da ake reno. Yana zuwa kuma da ma'anar hankali, hal fi zalika qasamul lizi hijr, ai kaga ma'abota hankali kenan. Yana zuwa kuma da ma'ana haramun, wa hijiran mahajura. To a nan dai ma'ana abin da ake nufi da shi alhijiru wani wuri ne daga tsakanin Madina da Sham. Wannan mutanen wurin kuma su ne Samudawa. Waɗannan mutane sun ƙaryata mursali na annabawan Allah. Annabi Salihu aka aiko musu, suka ƙaryata shi, sai kuma aka ce sun ƙaryata manzanni gaba ɗaya. Saboda me? Saboda ƙaryata annabin Allah guda ɗaya, to ƙaryata dukkan annabawan Allah ne, dan dukkaninsu daga Allah suke, dukkaninsu da tauhidi suka zo. Shi yasa kada ka bari wani banasare ko wani bayahude ya fusata ka, ka gaya wa Annabi Musa ko Annabi Isa ka faɗi wata magana wai da za ka ce shi za ta ɓata masa rai. A'a, Allah za ta ɓatawa. Shi yasa mu Allah ya saukan mana da amanar rasulu bima unzila ilaihi min rabbihi, manzo ya yi imani da abin da aka saukar da shi. Wal mu'minuna, mu'minai ma sun yi imani. Kullun amana billahi, kowane daga muminai sun yi imani da Allah, wa mala'ikatihi wa kutubihi wa rusuli, sun yi imani da Allah da mala'iku da littattafan Allah gaba ɗaya, ba ƙur'ani kawai ba. Duk littafin da ya inganta Allah ya ce ya aiko shi, ka yi imani akwai shi, ya aiko shi. Sai Allah ya ce haka manzanni, muminai sun yi imani. Mumini nagari yana imani ne da dukkanin manzannin Allah, imani na gaske. Ko da muke ta cewa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam shine mafificin annabawa, ba muna kaskantar da annabawan ba ne ba. Annabawan su kuma wayayi ya su? Babu wanda yayi ya su, sai dai kawai wanda ya fi su, sallallahu alaihi wasallama. Da haka Allah ya ce mumine suke cewa la nufarriqu baina ahadin min rusuli, ba ma bambance tsakanin ɗaya daga cikin manzanni a ɓangaren mu ce manzancin wane shine manzanci, manzancin wane ba manzanci ba ne ba, ko kuma ka ce manzancin wane ya fi na wane. A'a, a wajen aike kowanne ma'aikin Allah ne, a wajen martaba ne. Tilkar rusulu faddalna ba'dahum ala ba'd. Shi ya gaya mana wannan, ya ce tanan kan manzanni mun fifita wasu kan wasu. Sai ya fara zaro Ɓangare irin yadda za mu gane fifikon, sai ce minhum man kallama Allah, cikinsu akwai wanda Allah ya yi magana da shi, shi da shi ba wasiɗa. Sai aka ce Annabi Musa, sai kuma ka ce Annabi Muhammadu. Annabi Musa Allah ya magana da shi a dutse, ba mala'ika a kusa. Annabi Muhammadu Allah ya magana da shi a sama, daga shi sai shi. Minhum man kallama Allah. Sannan sai ya sake cewa warafa'a ba'dahum darajat. To can faddalna ba'dahum ala ba'd, mun fifita wasu akan wasu. Ai kaga a nan tun a nan an gane wani yafi wani. To sai ya sake cewa dai mun fifita wasunsu a darajoji masu nisa. Aka cewa kenan? Masu tafsiri suka ce Annabi Muhammadu mana. Shi kuma a nan an fifita shi akan su gabaki ɗaya. To wannan haka yake. Saboda haka ba a bambance tsakanin manzo da manzo. Ko da Annabi Muhammad sallama a cikin hadisi da ya inganta da yake cewa kar ku fifita ni akan Annabi Yunus dan Mata, so yake karkato da hankalan mutane akan cewa kar su jefa ko su yi kallo na kaskanci, saboda Annabi Yunus kifi ya haɗiye shi, ya yi ƙasa da kogi da shi, yana annabin Allah. Kar ka hango wannan ka ce abu. Ya ce a'a, ni kar ku ce ko shi na fi shi Annabi Yunus dan Mata, kar ku ce na fi shi. To ko in annabi ya ce kar a ce ya fi Annabi Yunus dan Mata, to kuma yaya muke cewa shi ya fi ma duk sauran annabawa? Ya koyi hani a wannan. Aka ce eh, a'a, nan sai muka gano yana nufin kan mu kaskanta shi, ba kan mu fifita shi Annabi Muhammadin ba, fifiko da ya dace da shi. To ta yaya muka fahimci haka? Saboda da kansa kuma yake cewa ana sayyidul khalqi ajma'ina, ni ne shugaban duk wani halitta baki ɗaya. Adamu da wanda yake gaba da Adamu gaba ɗaya suna ƙarƙashin tuta ta ranar alkiyama. To ba shi ya gaya mana ba? To ba za mu ce kuma yafin ba? To sai muka gane wannan babi na fiyayya yana nan, babi na kallon kaskanci shi kuma ba za mu yi ba yana nan. Shi ake hana mu kenan. To.
وآتيناهم آياتنا فكانوا عنها معرضين.
Wa atainahum, mun ba wa Samudawa, Allah Annabi Nuhu, Annabi Salihu ya ba wa aya, amma sai Allah ya ce atainahum ayatina, saboda ayat tasa ai a kansu ce. Mun ba su ayoyinmu, shine mun bayyana musu da taguwa. Su suka nemi cewa to in kana so mu imani da kai, taguwa ƙatuwa mai girman gaske a wannan dutsen, kya ta kyata dutsen ta fito tana kuka, kuma ta fito mai ciki, kuma in ta fito a take ta haihu. Kuma hakan aka yi. Wa ataina samudan naqata fazalamu biha. Sai muka ba su wannan taguwa yanda suka faɗa ɗin haka muka fito da ita. Ta fito suna gewaye, suka ga dutse kyaya ke ce taguwa ta fito wata iri. Wata iri za a ce mana taguwar da aka ce to ga sharaɗi, idan ruwan gari kogi ne gaba ɗaya, in ta je ta sa baki sai yashi, sai ta shanye ruwan gaba ɗaya. Hazihi naqatul laha shirb wa lakum sharbu yawmin ma'lum. Sai gobe kuma ku ku sha, in ta shanye ruwan sai ku ta shan nono ku kuma, sannan ku kuma gobe ku sha ruwa, sai ku iba kafin ta sha kenan. Kai ku kasan taguwa wannan ba ta al'ada ba ce. To Allah ya ce wa atainahum ayatina, muka ba wa Samudawa ayoyinmu da za su gazgata mu da ita, amma fa kanu anha mu'ridina, sai suka kasance la yatafakkaruna fiha, suna masu rashin tunani su gane to ya aka yi wannan taguwa take haka, anya ba daga Allah take ba, Allah nan kuma ba za mu bi shi ma bi shi ba. Ina ba su yi wannan tunanin ba, ba su wa'azu da ita ba. Anan Allah ya dunkule mana magana, bai warware ta ba, inda yake cewa ila samuda akhahum saliha qala ya qaumi ibudullaha ma lakum min ilahin ghayru qad ja'atkum bayyinatun min rabbikum hadhihi naqatullahi lakum aya fazaruha takul fi ardillah. To haka dai zuwa ƙarshen ayoyi. To.
وكانوا ينحتون من الجبال بيوتا آمنين.
Bayan taguwa da aka ba wa mutanen Annabi Salihu ta zama aya gare su da za su gazgata su yi tauhidi, sannan ga wata ni'ima da Allah ya musu, sun kasance yanhituna, suna fafe minal jibali, daga dutsuna, buyutan, A matsayin gida, duk girman dutse. Kaga kuma a sannan ma babu ala ta fasa dutse yayi, babu nakiya da za a jefa a kauce ta ba da bam, babu. Amma su Allah ya hore musu. Saboda haka duk waɗannan turawa da suke zuwa da waɗannan abubuwan, akwai masu ire-iren su irin tun da tun kan ayi. Haka su fafe dutse suke su yi gidaje, aminina, su shiga cikin gidajen suna amintattu, domin gida na dutse ai ya fi gida na hema ko gida na wani abin da ba dutsen ba. To su Allah ya ce mun ba su wannan, yanhituna minal jibali buyutan, suna fafe dutse su yi gida, aminina, suna amintattu. A tutura kuna fi ma hahuna aminin fi jannatin wa uyun wa zuru'in wa nakhlin tal'uha hadhim wa tanhituna minal jibali buyutan farihina. Allah ya ce kuna alfahari ku gidanku na dutse ne. To duk wannan mun muku ne wai dan ku gane muna nan, in ji Allah, dan ku yi tauhidi, amma ba ku yi ba. Me ya faru to?
فأخذتهم الصيحة مصبحين.
Fa akhadhatuhum as-sayhatu, sai tsawar azaba, ba tsawa kawai bace, tsawa ce ta azaba mai halakarwa ta same su. Yaushe? Musbihina, ai waqatar sabahi, lokacin farkon asuba, su ma lokacin da asuba ta shugo ta huko ta hudo kai, rannan tsawar ta same su. Fa qala tamatta'u fi darikum salasata ayyam. Tsawar, kafin tsawar an ba su notice, yayin da suka soke raƙuwar, wai wannan raƙumar da su suka nemi Allah ya kawo ta, kuma Allah ya kawo ta yadda suka wasafa, wai kuma haka kawai da suka gaji sai suka haɗa baki da wani ƙaton arne, wai ya je ya soke ta, ana ce masa ƙudaru, ya je ya soke ta ta mutu. Sai Allah ce to tamatta'u fi darikum salasata ayyam zalika wa'adun ghairu makasub. To mun ba ku notice kwana 3, kowa zai zama bashi. Wannan alƙawari ne da babu ƙarya a cikinsa. Wa akhadha alladhina zalamu sayhata fa asbahu fi darihim jasimin. Da ko kwana uku suka cika, washe garin safiyar kwana uku shine musbihina, safiyar kwana uku asbahu fi darihim jasimin. Dutsen bai hana su a tsawar ta karkasa su ba, kamar yadda ayar gaba ta faɗa. Fama agana anhu.
فما أغنى عنهم ما كانوا يكسبون.
Abinda suka kasance makanu ya kasubuna, abin da suke aikatawa da abin da suka gina na wani fafe dutse su shiga, ma agana anhum, bai wadatar da su daga kaddara Allah ba. Aina ma takunu yudrikumul mautu walau kuntum fi burujin mushayyada. Ko ina kake sai mutuwa ta kutsa, sai mala'ika ya je ya same ka. Mutuwa da kake ji ana cewa mutum ya mutu fat ɗaya, wallahi ya ga mala'ika, ko mun fat, ko far rabi ce ba ɗaya ba. Ai to za ka ga wani yanzu aka yi hatsari, yana magana kana magana shi sakan ɗaya kat, a wannan to sakan ɗayan ya ga mala'ikan mutuwa Azra'ilu da 'yan aikinsa, duk an yi abin da aka yi, da wanda ya kwanta yana kwance ya mutu aka yi ta aikin, da shi da ya mutu faɗai duk irin aiki ɗaya aka yi. Aikin Allah kenan. To.
وما خلقنا السماوات والأرض وما بينهما إلا بالحق وإن الساعة لآتية فاصفح الصفح الجميل.
Wa ma khalaqana samawati wal arda wa ma bainahuma illa bil haqq. Allah yana gaya wa Annabi Muhammadu, ya ce ba mu halicci sammai da ƙasai ba, kai da abin da yake tsakanin su ma, illa bil haqq, ai sai da adalci, lihikamin wa masalih azimati, saboda sai dai hikima da waɗansu masalahohi da sai Allah ne ya san su, kamar yadda yake cewa ma khalaqana samaa wal arda wa ma bainahuma batila zalika zannu allazina kafaru fawailul lil ladzina kafaru minan nar. Ba mu halicci sammai da ƙasai haka sasakai ba, kuna kallon sama haka, muna nan da hikimar da muka yi ta, ƙasan ma haka, to kuma haka, abin da yake tsakaninta ma haka. Wa inna sa'ata la'atiya. Anan kuma Allah na lallashin Annabi Muhammadu, na ba shi haƙuri, yace haƙiƙa ya annabi na Allah, inna sa'ata, lokacin tashin alkiyama, la'atiya, wallahi sai ya zo. To tunda ba mu halicci sammai da ƙasai haka kawai ba sai dan hikima, to tashin alkiyama zai zo, masu ɓata makan nan da masu kafirci suna ɓata maka rai da masu cutarka, to tashin alkiyama ya zo na yi aran gama da su. Kaga ba haƙuri wannan.
To a ƙarshe ma dai sai aka fito fili, Allah ce fasfahi safa aljamil, ya annabin Allah na, fasfah, yi afuwa, al asafa aljamil, rangwame kyakkyawan nan wanda kake yi, ci gaba da yin sa, kar wani abu ya saka bata maka rai, rabu da ni, banni da su. Dama halinka ne afuwa, amma ina ƙara gaya maka ka yi ta.
إن ربك هو الخلاق العليم.
Inna rabbaka, duk dai nan cikin dangin ban haƙuri ne. Kai Ubangijinka ya Rasulullahi, ka san sai annabi ya ji wani abu. Ko kai uba haka kawai kana da 'ya'ya ka ce kai ɗana, to su sauran fa ai girmama ɗan da ya kai, ko da su ma 'ya'yanka ne. To Allah ya kalli annabi Muhammadu yana kallon sa duk inda kai ya ce inna rabbaka, lallashi ake a wurin. Annabi na jin daɗi da wannan. Inna rabbaka, haƙiƙa Ubangijinka wanda ya kai ka matsayin da wani bai kai ba, huwal khallaqul alim, shine mahalicci ga komai, shi ya halicci halitta da saɓa-saɓansu gaba ɗaya da saɓawar halayensu, ba abin da zai gajiyar da shi kuma ya danƙe su tunda shi ya halicce su. Kaga dai ɗin nan ana ba shi haƙuri ne ba. Kuma al'alimu masani ne bi halika wa ahwalihim, da halinka da halin da suke ciki duk ya sani, wa bi kulli shay'in, komai ma ya sani. Saboda haka yi haƙuri ya Rasulullahi. To alhamdulillah. اللهم ارزقنا التوحيد، اللهم ارزقنا الإنابة.
Ayatul Kursi da Li'ilafi. Allah ya ƙara malam lafiya.